Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya sake ba mu dama na rayuwa zuwa wannan lokaci. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar Najeriya, Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya, ya mana maganin abubuwan da suka fi ƙarfinmu da kewayenta da ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. A darasinmu na tafsiri wanda muke yi mako-mako, a yau ma insha Allah za mu ɗora a kan ina kwana a makonni guda biyu da suka wuce. Ana ba da haƙurin rashin yin karatu a wancan mako. A yau in Allah ya so za mu tashi akan aya ta 57, suratul Baqara, wa zallalna alaikumul gamama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To, cibla nan kenan. Yau dai akwai yar mura, karkanuwar mura, amma duk da haka dai bata hana tilawan ya fito ba. Allah ta'ala ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan aya, wa zallalna alaikumul gamama, sai muka shimfiɗa a kanku ko kuma saukar a kanku wato girgije, algamam. Idan mun tuna kuma bayanan ne akan Bani Isra'il, irin Allah ta'ala abin da ya musu na ni'imomi daban-daban, ya musu ni'imomi babu iyaka, da butulcinsu ko ya kai ko'ina. Ya muna sani a zaman da aka yi na ƙarshe da suka ce wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam ba za su yi imani da shi ba sai sun ga Allah. Kaga wannan irin wato butulci da wato ainihin girman kai. Allah ta'ala ce sai tsawa ta kwashe su alhali suna gani, sa'annan Allah ya tada su bayan mutuwansu. Musa gode ma Allah ta'ala. To su ne Allah ta'ala ke gaya mana irin abin da ya musu na ni'ima bayan wannan abin ya faru. Allah ya lulluɓe su da wato ainihin a girgije, yadda ya musu inuwa, wadda girgije inuwarsa yana da daɗi, domin ba zai baka sanyi mai yawa ba, kuma zai hana maka zafi, zai baka yanayi wadda ya fi na wato ainihin yanayin wannan iskan bature, air condition, wanda yana iya jawo mura wa irin sulada. To shi girgije na sama sanyi ne wanda yake ba cutarwa a cikinsa. Wato Allah ta'ala ya ce ya saukar musu da yanayi wanda yake mai kyau. Ɗan adam yana so ya samu yanayi wanda ba tsananin zafi ba tsananin sanyi. To Allah sai musu wannan. Abu na biyu da ya musu, wa anzalna alaikumul man, sai Allah ya saukar musu da wato alman. Alman ɗin nan malamai sun kai komo akan lafazin man, menene shi? Aka ce wato wani irin abinci ne wanda ake yin sa da zuma, zaki ne da shi, baya da zaka ci shi baka ji daɗi ba, kamar ka ce irin dangogin abincin da ake yi a yau na su kek kala-kala daban-daban, shine alman. Yi musu kala-kala daban-daban, don yanzu zaka samu kek kala-kala kala baya da iyaka, duk dai zaki ne da ɗanɗano da jin daɗi da mutum ya ci shi. Har ma a ce mutum ya kiyaye yawan zaki. To wannan zakin na zuma ne wanda yake ba mai cutarwa ba. Allah ta'ala ya saukar su da shi daki daki kala kala. Abu na uku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wasalwa, aka aiko musu da salwa. Shi ma dangi ne na abinci wanda yake tsuntsaye ne gasassu, Toyayyu. Kar bayanin ya yawa tunda dai ba abin da gaba ya sun haɗe yawu. Malam kuma ya ce tattabaru. Ka san a cikin tsuntsaye ma dangogansu idan an gasa su ko an dafa su, wasu fi wasu zaƙi a cikinsu. Da manyan tsuntsayen da ƙananan akwai masu ɗanɗano na daban wanda Allah ta'ala haka yi musu. Irin su zabi, za ga zabuwa tana da zaƙi, miyanta ma romanta ma da yake da na kaza. So wayannan tsuntsayen kala-kala su ne asalwa, ko ba su za su hidiman ba, a za a saukar da su ne toyayyu gasassu daban-daban, an ajiye musu, ba wahala, ba sai ka je ka nemo ba. Shi kuma kek gashi nan kala-kala, kaga wato ga nama ga kuma kayan kwalama, kuma ga yanayi nan wanda yake mai sanyi mai daɗi Allah ta'ala ya musu. Kuma wannan algamam malamai suka ce kinaya ce ta an lulluɓe su da sanyi mai daɗi, sa'annan kuma an ba su ruwan sha mai daɗi, domin shi gamam daga shi ne ruwan sama ke saukowa, wanda ga ruwa, ga yanayi mai kyau, ga kayan zaƙi, ga kayan kwalama, kuma abincin duk Allah ta'ala wa bani Isra'il. Amma bari ka ji irin butulcin su. Allah ta'ala ce da su kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin daɗaɗa wadda mu muka azurta ku da shi. Ku ci daga cikin daɗaɗan abinci, daɗaɗan wayannan akwai, kamar ka ce ga zabi nan, ga talo-talo nan, duk an farfesu daban-daban. Ka san yanzu a boko idan ana wani ɗan biki ladan, za a jera ne tukwane kawai, sai ka ɗauko kana ta ɗiba. In aka sami handama zai ga duk ko ina ya cika. Kana mai wayo sai ya je ya dawo, ya je ya dawo sau 10 yana ta ɗiba. To kamar haka aka jera musu shi kawai, iya cin su iya ganin su. Ga ruwa mai daɗi, ga yanayi mai kyau, ga abinci kala-kala, kuma kullum ana ba su. Kulu, Allah ta'ala ce ku ci min tayyibatin, daga daɗaɗa ma razaqnakum, wanda mu muka azurta ku da shi. Allah ta'ala ce da su wa ma zalamuna, ba ku zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, amma kawunan suka zalunta, don ba su gode ma Allah ba a wannan ni'imomin da ya musu. Kamar yadda za mu ji nan gaba kaɗan, za su ce su ma ba sa son wayannan abubuwan, kawai su a haɗa su da gona kawai, saboda butulci. Allah ta'ala ya yi haƙuri da bani Isra'il. Shi sa duk abin da suke a duniya a yau ɗabi'ansu ne, ba wani sabo ba ne. Mutane ne ba su da sanin ya kamata, ba su da mutunci. To bayan an musu wannan ni'imomin sai suka ƙi gode ma Allah. Allah ta'ala ce ba ku zalunce mu, domin shi Allah idan ka biya mai biyayya ba kare shi da komai ba, idan ka saba mishi ba ka rage mai komai ba. Shi ba irin mulkin ɗan adam ba ne da zai ta neman wai ku zo a taro, a ana neman jam'iyya, ana a da wanda ya daidai da wanda bai daidai, baya rage komai cikin mulkin Allah ta. Saboda haka banu Isra'il, Yahudawa sun zalunci kawunan su, ba zalunci Allah. Na wa idh qulna adkhulu hadhihi alqaryata.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا.
Na.
وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
To, har yanzu dai akan bani Isra'il na irin ni'imomi da Allah ta'ala ya yi musu. Ai kamar Najeriya ne idan za ka kwatanta da irin abin da Allah ta'ala ya yi mana kala-kala daban-daban daban, amma muka butulce, yanzu ana ɗanɗana kwakwa. Irin sa ne. Allah ta'ala ce wa qulna dkhulu hadhihi alqaryata, muka ce da banu Isra'il su shiga wannan alƙarya, wanda dukkanin malamai masu tafsiri suka ce inda ake nufin su shiga Falastin. Wannan waje da ake rigima a kai ba ƙaramin waje ba ne. Ƙur'ani ya ambace shi babu iyaka, sa'annan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ambace shi da yawa. Falastin. Babu saɓanin malamai cewa inda aka ce su shiga alƙarya abin da ake nufi Falastin. Shi yasa suke tinƙaho da cewa ai Falastin daman nasu, bal kewayenta ma duk nasu, hatta wani ɓangare na Madina Inda Yahudawa suka zauna zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin ya kore su saboda mutuncin su, suna cewa nasu. Sun zagaye wasu wurare yanzu a duniya na Larabawa, suka ce nasu ne, sai sun ɓace shi. Butulu ne su da. To duk da suke cewa nasu ne, barka ji irin butulcin da suke a nan din ma, saboda mutane ne kangararru. Da aka ce su shiga wannan wajen, hadhihi alqarya, wannan alƙaryar ce Falastin. Sai Allah ta'ala ce da su in sun shiga, fa kulu minha haythu shi'tum, ku ci duk abin da kuke so a ci. An tanadin musu ni'imomi daban-daban, na ci daban, na sha daban, na nutsuwa daban, duka Allah ya musu tanadi a ci. Min haythu shi'tum, duk inda kuka dama ku ci, ragadan gashi nan a wato ainihin a yalwace isasshe, ba wai wannan yana neman na wani, a'a, gashi nan duk iya cinka, duk Allah ta'ala ya musu. Amma ga sharaɗin shiga wannan birnin da Allah ya ba su, su ci su sha, amma ga sharaɗin shiga: wadkhulul baba sujjada. A yayin shiga birnin Palestine su shiga suna masu sujjada, suna masu kankan da kai, suna masu tawali'u, suna masu yadda da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu na ni'ima, suna kankan da kai sujjadan. Abu na biyu, wa qulu khittatun, sa'annan su dinga cewa khittatun. Malamai da yawa suka ce ma'anar khittatun shine Allah ka yafe mana. Ta kalma ce ba ta da wahala. Su shiga suna kankan da kai, sa'annan su shiga suna cewa Allah ka yafe mana. Me yi wahala cikin wannan? Me yi wahala ce? Babu shi. Amma saboda butulcin su, barkaji, ba su yadda da wannan ba, ba su kuma yi abin da Allah ta'ala ya sa su. Amma yau wai suna cewa wai garin su. Mutane ne butulu, ba su san daraja ba, abin da suka sani kawai yaƙi. Ai sun yi rashin sa'a da duk yawanci mazajen fata da ake ɗaurawa a yau, da na can ɗin da na nan, ba tuntuni ba an riga an gurza su, su nawa ne a ban ƙasa. Amma da yake babu imanin, ya yi rauni, son duniya ya yi yawa, manyan namu na can da nan duka da ya kun layin kusan iri ɗaya ne, to sai suka suna cin kasuwansu. Fa qulu khittatun, ku ce khittatun, naghfir lakum khatayakum. Allah ta'ala ce sai mu yafe muku dukkan zunubanku. Kankan da kai, suna sujjada, suna cewa khittatun, Allah ka yafe mu. Suka iya yadda. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa sanazidul muhsinin. Baicin sun shiga suna kankan da kai, baicin sun shiga suna tuba ma Allah, Allah ta'ala ce kuma zan ƙara wa masu kyautatawa a cikin su daraja da ɗaukaka da lada, domin a cikin su akwai kaɗan na gari. To su za su shiga suna kankan da kan, sa'annan za su ga suna tuba, amma ba laifin da suka yi ba, to sai Allah ya ƙara musu daraja, sai ya ƙara musu kyautatawa. Amma sai suka yi, kamar da za mu ji aya ta gaba wacce ke biye da wannan, abin da aka ce su yi suka ce a ba za su. To shi yasa su daman tun ba yau ba, ka ji fa wannan aya fa an saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, kaga akalla an shekara 1400. Saka mutane ne sun daɗe a duniya, kuma sun daɗe suna saba ma Allah, kuma sun daɗe su suke murgina shi. Ga sunan fi'atun shirziba qalila, ba yawa ne da su ba, amma sai fitina da ta da fitina. Duk inda ka ji an kai makamai, duk inda ka ji an yi shiri, duk inda ka ji ana kallon hadarin kaji za a yi faɗa, to duk su ne, duk su ne. Hatta da kai America da Birtaniya da sauransu ana tsoron su, daman duk sharrin a tare ake. Ubansu ɗaya, uwa ce ta yi a ce daban-daban. Yanzu ita kanta America ba shi ya lulluɓe ta ba, ba ta da komai sai bashi. Amma ka ga dala ba ya faɗuwa, sai dai naira ne za ta faɗi. Mu da muke da ƙasa, muke da ruwa, muke da jama'a, muke tattalin arziki, muke da aiki, mu ne kullum za a ce kuɗin mu ya faɗi.
Saboda sharrin Bayahude da sharrin Amerika. Su yanzu idan aka binciki bashin da ake bin su a duniya, za su iya biya? To duk sharrin Yahudu ne. Yahudu ke kullawa, ke sakawa, ke bayyanawa, ke bayar. Ba dalilin za a ce Najeriya mun talauta, babu shi. Ai arziki gashi nan zahiri. Ga ruwa Allah yana bamu, ga ƙasa Allah ya bamu, ga noma, ga komai. Amma da yake shugabannin namu su ma ba abin ka yaba bane, sai dai ka ce Allah ya gafarta mana. In baka ba ka samu wani gwarzo ya zo ya ce ba shi ba su kawai mu fuskanci ƙasar mu, za mu samu sauƙi. Amma budu-budu an ji an kwaso bashi, budu-budu an ji an kwaso bashi. Dama su abin da suke so kenan, su kakaba maka wahala da sharuɗa, su talauta ka. Kana da arzikin amma ka talauta dole. Su ko ba su da arzikin, su ne masu arziki. Me suke da shi a ƙasarsu in bar da talauci? Amma su ne za su ce yana ka ta faɗi, naira sai wuru za ka dinga jin ta ba dalili. Yanzu ana dala shege kuɗi a ce wai naira 1,100. Muna da wayon nan naira ta fi dala, da wayon mu naira ta fi dala. A shekara ta 1985 dala a duk duniya inda ka je ta fi naira ta fi dala. Kuɗin Saudi Arabia riyal ɗinta a lokacin naira ɗaya sai a baka riyal 5 masu kyau sabbi kar ba tsaffi ba. Dala ko riyal 3 ba ta kai ba a lokacin. Amma ya karanta wai to wani lissafi ake biyo, me ake dubawa? Saboda Yahudawa su ne miyagun mutane masu kare tattalin arziki ya kawo matsiyata. To Allah ta'ala da yake ba su umarni ba sa bi, ba su yi ma yadda da Allah ba. To balle kai wanda ba su ɗauke ka ɗan adam ba, ai su ne kaɗai mutane. Allah mana maganin su. Fa badala alladhina zalamu qawlan.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Har yanzu dai wayannan mutanen Bani Isra'il, Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya bada umarni su shiga suna masu sujjada, suna masu kankan da kai, suna masu tuba, bayan an musu shiri na komai da komai na jin daɗi na rayuwa, Allah ta'ala ce fa baddala allazina zalamu qawlan, wayanda suka yi zalunci a cikin su sai suka canza abinda Allah ta'ala ya ce su faɗi, suka musanya shi da abinda Allah ta'ala ya ce su faɗi, suka ki faɗi, suka musanya shi da wani. Fa badala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, ba abinda aka ambata musu ba. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka ce an ce su ce hittatu, sai suka ce hintatu, suka ƙara nunin tsakanin ha'un da ta'un saboda su nuna ma Allah ba za su, domin abin da aka ce su faɗi ma ai ya fi sauƙi ƙwaya uku harufa, amma sai suka ƙara nasu, kaga ya fi wahala. Inda ma ragewa suka yi sai a ce to ai abin da yake da wahala suka nemi, a ƙarawa ma suka yi saboda su nuna su ba za su yi abin da za su yi, wato akasin abin da aka nasu shi za su yi. Tun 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 tuni ɗan rigima ko matsiyata ne, domin duk wanda bai da lahira matsiyaci ne, duk abin da ya mallaka a duniya matsiyaci ne, matsiyata ne. Allah ta'ala ce suka musanya abin da muka gaya musu kaulan ghairal ladhi qila, ba abin da muka ce da su ba shi suka ambata. Kaga furci ne fa kawai na baki, ba wani daɗi zaka ji ba. Abin da aka ce ka faɗi da wanda ka faɗa din duk furci ne, ba a jiyunka aka ce ka bada ba, ba nauyi aka ɗora maka ba, furci kawai. Sai suka musanya na Allah da nasu. Wayannan irin mutanen su ne zaka zauna teburi kana tattauna da su, ba san tattauna ba. To sai suka musanya Abin da Allah ta'ala ya ce gairar lazi qila lahum, sai Allah ta'ala ce fa anzalna ala allazina zalamu, sai muka saukar wa inda suka yi zalunci a cikin su rijsan minas sama'i, muka saukar musu da azaba daga sama. Ka san azaba kala kala, yana iya zuwa daga ƙasa, yana iya zuwa daga sama, Allah yana iya haɗa ko a mutane ruwan duwar wasu, ko a sa ruwa tafi da mutum, ko Allah ta'ala girgizan ƙasa. Duk Allah ta'ala ya yabawa. Allah yana da azaba daban-daban zai ba. Allah yana barin mu ne kawai. Idan Allah ya dam iska kawai, wannan iska da muke shaka, aka damke na minti 5 duniya mutuwa iska kawai. Kisa ɗan adam abin tausayi ne, yana da rigima ne kawai, Allah yana barin sa. To Allah ta'ala ce muka saukar musu daga azaba daga sama. Duk da malamai da yawa sun kai komo wani irin azaba ne aka yi, tunda ya zo a nan wato azaba. Wasu suka ce annoba aka saukar musu daga sama, saboda suka ce akwai hadisin da ya inganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin annoba wadda da su ake a wannan, a cewa wannan annobar an yi masu ita ne su ta shafe su ta wahal da su. To wannan annobar ko ta ɗanɗana musu azaba, tunda Allah ta'ala ce daman azaba ne daga sama. To da wannan ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya hadisi na cewa to idan annoba ta shiga wani gari, to kada mutanen garin su fita, su tsaya. Idan kuma mutum yana wajen garin, kada ya shigo garin da ake akwai annoba. Wannan baya warware tawakkuli, domin wannan annoban idan mutane suka fita da ita wani waje suna iya wato ainihin yaɗa. Idan kuma wanda bata shafe shi bai shigo, tana iya kama shi. Allah ya raba mu da corona. Kaga ita ma ai bala'i ce, ko ma dai kitsa ta akai, ko ma dai yaya ne dai an ji jiki. To annoba ce, tun daga jirgin sama ba zai tashi ba, ba zai sauka ba, kowa yana garin su. Kaga annoba ce. Masallatai ma an hana sallah, ba kiran sallah, duk wani ladan ma ba wani kiran sallah, bare wani ya zo ba da sallah a masallaci. Aka wahal da jama'a. Haji ma ba a yi ba shekara 2. Ka tsaya a sahu mil 1 tsakaninka da ɗan uwanka, kuna sahu, ana gwada ma sahu. Wasu masallatai idan aka leko aka ga an haɗa sahu sai a ce an yi ba daidai ba. Irin su wasu jihohin ma bayan annobin mata da aka haɗa sallah, sai dai ku yi ta sallah a gidajen ku. Duk alama ce ta san irin tasiri da annoba ke jawo. Allah ta'ala ya saukar musu da annoba na bala'i daban-daban daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci. Alfisk shine a fitar, mutum ya fita daga dokan Allah. Allah ya ce ai kaza, ka ce ka bala. Bisa malamai suka raba fasikanci zuwa kashi biyu. Akwai fasikanci wanda ya shafi aqida, yana kafirta mutum. Akwai fasikanci na ɗabi'a, na ayyuka, wanda yana taɓa wato ainihin martaban darajar imanin mutum, amma mutum yana musulmi. Kamar misali mutum mazinaci wanda yake zina musulmi ne, mashayin giya musulmi ne, mai sace kuɗin gwamnati musulmi ne, duk wayannan musulmai ne, ba za ka kafirta shi. Amma yayi abin da ake cewa kaba'ir. To fisk na aqida shine mutum ya taɓa wani haƙƙin Allah, ko ya ce ba Allah, ko ya ce ba za a bauta wa Allah, ko ya ce bai da Qur'ani. Wannan fisk ne wanda yake yana fitar mutum daga musulunci, ko da yayi sallah zai zanto ba musulmi ne. Allah ta'ala ce bisa abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci.